Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na biyu. Da sallama ya shigo gidan, wanda kafin mata amsa masa tambayar ta ce, "Alfa, ɗazu nake samun labarin wai ka ajiye aikin koyarwa, me ya faru?" Ta tambaya tana kafe ɗan nata da ido. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya samu guri ya zauna. Ummul Khairu ce ta ce, "Ai na faɗa miki da gaske ne ajiye aikin nasa ya yi, ba gashi yana ta dariya ba?" Alfa ya kalle ta ya ce, "Shi fa munafuki kullum lamarinsa baya yake yi, kuma Allah baya tare da shi a dukkanin lamarinsa." Alfa ya faɗa da sigar wasa, yana kallonta da ita kuma ta cuno baki gaba kamar zai taɓa bango. Ta ce, "Ni dai ba munafuka ba ce, ai gaskiya na faɗa." Kati ce ta daka masa tsawa, ganin zai buɗe baki ya yi wata maganar ba tare da ya tanka mata ba. "Ba na son zancen banza. Yaya ina maka magana kana mayar da ni kamar abokiyar wasanka? Me dalilin ajiye aikin naka da kai?" Ta ƙarasa tana ci gaba da kallonsa. Alfa da har lokacin bai daina wannan murmushin nasu da yake tsayawa mutane a rai muddin ya yi irinsa ba. Ya ce, "Haba Kati, ke ma har kin yarda na ajiye aiki haka kawai? To duka duka ma yaushe na fara aikin da zan ajiye shi?" Ya tambaya yana ƙoƙarin miƙewa. Ta ce, "Alfa, koma ka zauna." Ai kuwa ya koma ya zauna yana kallonta. Ta ce, "Ba wasa nake maka ba, har gida aka zo aka sanar min, kuma ga Kairi ita ma ta faɗa min. Wai Alfa, me kake shiryawa ne?" Ya ce, "Kati, duk ƙarya ne, munafukai ne kawai, kuma ni ban ma san da maganar ba." Ta ce, "Gobe za mu je makarantar tare, sai na tabbatar idan kuwa gaskiya ne wallahi zan baka mamaki Alfa. Ban san me kake son zama ba, kai ne babba, amma gaba ɗaya ka ƙi ka nutsu guri ɗaya ko?" Jin ta fara faɗan nata ne, yasa ya ce, "Allah ya kai mu goben lafiya." Yana faɗa ya shige ɗakinsa, suka bisa da kallo. Kair ta ce, "Ba shi da gaskiya wallahi." Kaki ta ce, "Allah ya kai mu goben kawai, ina daidai da shi." Mahaifinsa ya rasu ya bar musu dukiya sosai, domin saboda dukiyar ce ya sa Alfa yin abin da ya ga dama. Kowannen aikin koyarwar sai da Kati ta yi da gaske kafin ya fara. Farko ya yi tunanin mijin da Kati ta aura saboda dukiyarsu yake son ta, hakan ya sa baya shiri da mutumin. Ai kuwa ya yi baƙi-baƙi a kan dukkanin dukiyarsu, domin kuwa shi yake jan ragamar komai tare da wani aminin mahaifin nasu, wanda shi ne babban yaron babansa lokacin yana raye. Misalin ƙarfe 10 ya gama fitowa daga gida bayan da ya tabbatar da ya ɗauki komai. Ya zo gurin da suka yi za su haɗu da ita Laila ɗin, ya zauna yana jiranta domin sun yi akan kar ya kira ta. Kuma kar ta ɗauko komai sai takardun makarantarta da abun da ta san tana buƙata. Laila kuwa bayan kammala cin abincin dare, Abdulaziz ya kalle ta ya ce, "Da na so a zo min da shi yaron, amma yanzu na fasa, zuwa gobe za ki kai mu har gidansu yaron." Lokaci ɗaya gabanta ya bada wani sauti mai ƙarfi har sai da ta dafe gurin. Ummi ta ce, "Ba haka za a yi ba, ni a nawa kawai ya fito ya aure ta shine kawai mafita." Abi ya kalli matar tasa ya ce, "Yaron da bashi da asali kuma ɗan iska mara kunya shine kike cewa wai na yarda ya auri ‘yata? To bari ki ji, wallahi sai mun yi shari'a da shi akan wannan abun." Ummi ta ce, "To yanzu mai ya rage? Gashi baka aura masa ba ya mata ciki, kuma batun yin shari'a wallahi kanka zaka tozarta da kuma ita ‘yar taka. Abun da ya fi kawai shine ka yi haƙuri a binne wannan abun, a kira yaron kawai a yi musu aure, domin kuwa yana son ta kamar yadda ta ce." Abi ya tashi fu ya bar gurin ba tare da ya yi wata maganar ba. Ummi ta kalli Laila ta ce, "Kin ba mu kunya wallahi, kuma kin ji abun da ya ce, ki shirya shiga kotu domin yin shari'a da shi a gaban ɗaruruwan mutane, kina ɗauke da cikin shege." Ummi na faɗa ta bar gurin duk ranta a mugun ɓace. Lokaci ɗaya Laila ta ɗago tana kallon bayan uwar tata da har ta shige ɗaki. Ashe bata sani ba kallon ƙarshe ta yi mata. Ya rage daga ita sai Abdullahi a falon, ya ƙaraso kusa da ita. Ya ce, "Kar ki damu, insha Allah ba zan bari Abi ya kai wannan maganar kotu ba. Na san abun ba zai miki daɗi ba, mu ma ba zai mana daɗi ba." Ya faɗa shi ma yana tashi ya bar falon. Shi ma ta bi bayansa da kallo tana masa kallon ƙarshe. Ta kwashe aƙalla mintuna 5 kafin ta iya samun ƙarfin halin tashi, ta shiga haɗa duk abin da ta san za ta buƙata. Ta samu takarda ta yi dogon rubutu ta ajiye a fili yadda kana shiga za ka hango ta. Dama ita ba ta da shamaki da fita daga gida domin yardar da aka yi mata. Amma yanzu ta san dole ne sai ta iya taku domin ba ta son a san da fitar tata. Bakin windo ta zo ta tsaya har sai da ta hango shigowar Abi. Tana tsaye a gurin Har ya fito daga motar tasa, ya shiga cikin gidan, shi ma ta yi masa kallon ƙarshe ba tare da ta sani ba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakinta, ta sanda a hankali har ta bar falon, sannan ta zagayo ta bayan motoci guda ukun da ke cikin gidan. Tana zuwa bakin gate ɗin gidan, ta tura ya buɗe, sannan ta sa ƙafarta a waje. A hankali ta juyo tana kallon gidan nasu da hasken wutar lantarki ya haska shi sosai. Duk tako ɗaya da take yi, tana ƙara jin cewar wannan ita ce hanya guda ɗaya da za ta iya bi wajen kaucewa jin kunyar da mahaifin nata ke son saka ta a ciki. Ta ya za ta ko iya kallon 'yan unguwarsu da wannan abin kunyar, bare kuma 'yan makaranta ko ƙawayenta, balle kuma a kai ga batun shiga kotu? Gara dai ta yi nesa da kowa muddin har mutuncinta ba zai zube ba har abada. Wata zuciyar kuma tana sanar mata da cewar hakan da za ta yi kuskure ne, kuma ba mafita ba ce, sannan kuma ina zai kai ta, idan sun je gurin aurenta zai yi ko yaya, to waye zai ɗaura musu auren? Ana yin aure babu dangi ne? Lokacin da ta hango sa tsaye a gurin, sai ta fara jin wani abu mai kama da zare na harɗe mata ƙafafuwan da suka kawo ta har gurin da yake. Kamar za ta harɗe ta faɗi, amma ta daure ta zo har gurin da yake. Hannunta ya kama yana sakar mata murmushin da take jinsa kamar shine ƙwarin gwiwar da take ƙoƙarin rasawa. Bai ce mata komai ba, sai mota da ya saka ta ya zagaya, shi ma ya shiga, mai tuƙawa ya kama hanya suka bar gurin. Babu wanda ya magana sai hannunta da yake murzawa a cikin nasa, sai hakan ya zama kamar yana ƙara kwantar mata da hankali ne, domin wata irin nutsuwa ce ke shigarta. Sun yi tafiya mai tsayi cikin daren, har suka iso wani ɗan ƙaramin gida wanda direban ya shiga da su har cikin gidan. Bayan ya sauka ya buɗe gate ɗin da kansa. Shi ne ya fara sauka, ya zagayo ya buɗe mata, ta kama hannunsa ta sauko tana bin gidan da kallo. Tana tsaye ya fito musu da kayansu da ya sa a boot, sannan ya sallami direban ya juya da motar. Shi kuma ya kama hannunta suka shiga cikin gida. Zaunar da ita yi a ɗaya daga cikin kujerun falon, sannan ya ce, misalin ƙarfe 5 na asuba jirginmu zai tashi, don haka ba na so mu yi barci mai tsayi. Ya faɗa yana zama kusa da ita, kamar ta ce masa ina za su je, amma tana jin wani abu mai nauyi na mata karan tsaye. Jin ta yi shiru ya sake faɗin, ina son ki sosai Laila, kuma na san mahaifinki ba zai aura min ke ba. Na yarda na bar komai nawa domin na rayu da ke, don haka please ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke. Ya ƙarasa yana rage murya yana kamo hannunta. A hankali ta furta kalmar da ta sa Alfa kallonta yana ba ta amsa. Ta ce, ina za mu je? Ta faɗi kalmomin a rarrabe, muryarta har rawa take yi kamar mai koyon magana. Sai da ya kalle ta sosai kafin ya iya ba ta amsa da cewar, ina kike so mu je a cikin ƙasashen duniya? Ta ce, ban san ko ina ba bayan Saudiyya, babu inda na taɓa zuwa. Please dan Allah kar ka kai ni inda zan sha wahala. Ta ƙarasa tana sakin kuka a hankali wanda ya sa Alfa sakin murmushi marar sauti. Da sauri ya rungume ta, ya ce, ni ma ban san ko ina ba bayan Saudiyya, hakan ya sa na rasa inda ya dace mu je. Amma kin san mahaifina ɗan Najeriya ne, duk da ban san a wani gari yake a Najeriya ɗin ba, amma can muka dosa, insha Allah ba za mu sha wahala ba. Ta sake cewa, Najeriya wacce ƙasa ce haka? Ya ce, idan mun je za ki gani, ni ma ban taɓa zuwa ba. Ta sake cewa, baka taɓa zuwa ba, amma za mu tafi can? Ya ce, kar ki damu, babu abun da zai faru. Ɗaki ɗaya suka kwanta, ya jawo ta jikinsa har suka yi barci a haka. Misalin ƙarfe 4:30, alarm ɗin da ya saita ya tashe su. Babu ɓata lokaci suka shirya suka kama hanyar filin jirgin da dama kusa da shi suke. Babu ɓata lokaci jirgin su ya tashi zuwa Abuja, Najeriya, kamar yadda yake a jikin biza ɗin nasu. Suna cikin jirgin tana ta tunanin abubuwa da dama. Sosai take tausayin halin da ta baro iyayenta, har kwatanta yadda za su ji take yi idan suka wayi gari ba a san inda ta tafi ba. Tana cikin tunanin aka kawo musu abin kari, wanda sai da Alfa ya taɓa ta kafin ta ankara. Sauƙi ajiyar zuciya ta tana kallon abincin da har Alfa ya fara cin nasa. Dankali ne da ƙwai a soye, sai biredi yanka uku da kuma shayi a wani ƙaramin kofi. Kallonsa ta yi ganin yana cin nasa hankali kwance kamar wanda zai je Saudiya gurin iyayensa. Sai kawai ita ma ta fara ci, tana ayyana yanayin da za ta ga Najeriya da suka dosa. Kaɗan ta ci, ta ji cikinta ya cika. Hakan ya sa ta sha shayin da ya yi mata daɗi sosai har sai da ta shanye. Misalin ƙarfe 4 na rana suka sauka a ƙasar Najeriya, babban birnin tarayya Abuja. Hannunta ya kama suka sauko daga cikin jirgin da su ne na ƙarshe wajen sauka, kasancewar suna ƙarshen jirgin. Sosai Laila da shi kansa Alfa ɗin suka fara bin filin gurin da kallo. A karon farko da ya ji gabansa ya faɗi tun lokacin da ya fara shirin barin gida. Ita kuwa Laila gaba ɗaya ma rikicewa ma ta fara yi, ganin yadda al'umma suka cika a gurin. Ji take kamar za a gane tana ɗauke da ciki, ga kuma wasu irin halittu da ta dinga gani masu launin baƙi babu sirki. Hakan ya sa ta fara ɓoyewa a bayansa domin kuwa ta tsorata sosai. Haka suka fito har wajen filin jirgin da kusan duk wanda suka haɗu da shi sai ya ƙara kallon su, Domin kuwa kallo ɗaya za ka yi musu ka gane su ɗin baƙi ne a ƙasar. Ga su fararen Larabawa wanda ba sa da buƙatar yin tambaya ko kallon rashin sanin inda suka fito. Haka dai suka ci gaba da tsayawa a gurin kusan minti 20. Sun kasa yi wa kowa magana, sannan su ma mutanen gurin sun kasa yi musu magana. Shi Alfa a lokacin tunani yake meye abun yi, ina zai je, wa zai ce ya zo nema. Shi fa gaba ɗaya lokacin da zai shirya tafiyar bai kawo irin wannan abun ba. Dama ita Najeriya ba kamar Saudiyya take da kana zuwa zaka faɗi sunan gurin da zaka je bane a kai ka? Sai kuma ya tambayi kansa da cewar to kai ɗin yanzu ka yi tambayar ne ba a kai ka ba? Laila ce ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. Ta ce, nan shine Najeriya? Alfa ya ce, eh, Najeriya kenan. Ta sake faɗin, yanzu ina za mu je, ko dai a nan za mu zauna? Kafin ya bata amsa, wani kyakkyawan saurayi ya ƙaraso gurin yana yi musu sallama. Alfa ya amsa yana miƙa masa hannu. Yaron cikin turancinsa mai kyau yake tambayar su ina za su je. Kasancewar duk suna jin turanci ya sa Alfa faɗin, yauwa, mu baƙi ne, muna son hotel mai kyau wanda za mu kwana. Yaron ya ce, ok, to ku biyo ni. Haka suka bi bayan wannan yaron har gurin wata jar mota ya buɗe musu, suka shiga sannan ya rufe, ya shiga gidan gaba ya ɗauki hanya. Suna tafiya Laila da Alfa suna bin cikin garin Abuja da kallo, yayin da wannan yaron yake satar kallon Laila ta cikin madubin gaban motar. Sosai kyawun yarinyar ya tafi da imaninsa har yake mata kallon tsoro. Yana cikin haka suka haɗa ido da ita, wacce ita ma ta kai idonta gurin. Da sauri ya kawar da kai yana ɗan rikicewa, ita ma ta kawar da kanta tana ɓoyewa a bayan Alfa. Wani ƙaton hotel ya kawo su har lokacin yana satar kallon Laila, domin shi dai zai iya rantsewa bai taɓa ganin mace mai kyau irin wannan ba. Bayan sun sauka, Alfa ya tambaye sa nawa ne kuɗinsa. Yaron ya ce 5,000 ne. Alfa da Laila suka kalli juna, da harshen Larabci ta ce, nawa ne 5,000? Alfa ya ce, ni ma ban sani ba, amma bari na yi masa magana. Abun da za a yi, yanzu rufe motar taka ka biyo mu. Yaron ya rufe motar ya bi su a baya har cikin hotel ɗin. Shi ne ya yi musu komai na kama ɗakin, sannan ya biya kuɗin kwana 2 kamar yadda Alfa ya ce. Har cikin ɗakin ya raka su kafin ya ce, gobe ƙarfe nawa zan zo? Alfa ya ce ƙarfe 10 na safe za ka iya zuwa. Har yaron zai fita, Alfa ya ce, sorry, menene sunanka? Yaron ya ce Abdul. Alfa ya ce ok, ni sunana Alfa. Abdul ya yi murmushi yana kaɗa kai, ya ce eh, ai na ji lokacin da kake faɗa a reception. Alfa ya yi murmushi shi ma, ya ce ton Abdul, good night, sai ka dawo goben ko? Bayan fitar Abdul, Alfa ya juya da nufin ya yi magana, amma ya gabata bayansa. A hankali ya mai da kallonsa zuwa cikin ɗakin da yake babba, babu komai a ciki sai gado da kujera guda ɗaya, sai TV da wani ƙaramin durowa da ake zuba kaya, sai ƙofar toilet da ya ji ruwa na zuba alamar dai tana ciki. Ɗan kayansu ya jera a cikin durowar, yana yi yana kallon fim ɗin da ake nunawa a TV da ya kunna. Har ya gama bata fito ba, hakan ya sa ya tashi da nufin zuwa ya duba, sai ya ji ana buga masu ƙofa. Sai da ya tsaya ya kalli ƙofar sosai kafin ya iya tambayar waye da Turanci. A hankali ya buɗe yana kallon ma'aikaciyar hotel ɗin ɗauke da abincin da shi dai ya san bai yi oda ba. Tana ajiyewa ta juya ba tare da ya yi mata magana ba. Sake rufe ƙofar ya nufi toilet ɗin yana kiran sunanta. Kafin ya shiga, sai ga ta fito daga toilet ɗin, ya bi ta da kallo bai ce komai ba. Shi ma wankan ya shiga. Kafin ya fito ta saka doguwar riga ta kwanta tana jiran ya fito ya bata wayarta ta kunna. Ko da ya fito ya sauya kaya yana kallon ta da ta kwanta akan gadon tana kallon TV da ya san hankalinta baya gurin. Bayan ya gama ya ƙarasa kusa da ita ya taɓa ta. Ai kuwa da sauri ta zabura zaune. Ya ce, me kike tunani haka Laila? Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ina tunanin abi ne, tsoro nake ji. Don Allah ba ni wayana sai na kira sa. Ta yi maganar duk da Larabci kuma cikin kuka. Alfa ya ce, kin ga, ina so ki nutsu ki saurare ni. Wannan tafiyar mun yi ta ne ba tare da sanin kowa nawa ba, saboda haka ba mu buƙatar waya ko laptop. Ina so ki kwantar da hankalinki. Idan har muka yi aure kika haihu, za mu koma gida lokacin kin ga Abi ba zai raba mu ba. Kuma za mu ce yaran da aure muka same su. Ko kina so mu koma gida yanzu kowa ya ganki da ciki ne? Da sauri ta gyaɗa masa kai tana girgizawa. Ya ce, to ina so daga yanzu kar ki ƙara yin maganar su Abi ko kuma ki kuka. Yanzu yadda za mu zauna a Najeriya har ki haihu mu koma gida za mu dinga tattaunawa. Ya faɗa yana shafa bayanta har sai da ya tabbatar da cewar ta nutsu sosai. A hankali ta ce, to yanzu yaushe za mu yi auren? Kuma idan mun je gurin yin auren ba za a ce ina da ciki ba ko? Ta faɗa da wata murya mai kama da shagwaɓa. Ya ɗago ta yana murmushi ya ce, a'a, ai babu wanda zai sani. Ta ce, to yanzu a nan za mu zauna ne? Ya ce, a'a, nan hotel ne. Zuwa gobe Abdul zai zo ya kai mu inda za mu sauya kuɗi, sannan mu kama gida.
Ta ce, "Ka zo da kuɗi da yawa ne?" Ya ce, "Eh, duk abin da za mu buƙata har ki haihu na tanada, kuma idan sun ƙare ma akwai wanda zan nema." Ta ce, "Wa za ka nema kuma da wacce wayar?" Ya ce, "Ba da waya ba ne, kuma baki san sa ba." Ta ce, "Ni ma na zo da kuɗi da yawa." Ya ce, "To ki ajiye su, wata rana za ki yi amfani da su." Ta ce, "A'a, ni babu abin da zan yi da su." Ya ce, "To ki ajiye, zan amsa zuwa gobe." Abincin ya ɗauko suka fara ci. Suna ci suna hira har sai da suka ƙoshi. Bakinsu suka wanke kafin suka kwanta. Wannan karan ma duk yadda ya so da ta ba su haɗin kai ta ƙi, ta ce har sai an ɗaura auren. Haka ya haƙura suka yi barci mai daɗi a ƙasar Najeriya. Da safe ma haka aka kawo musu abinci irin nasu na Larabawa kamar yadda Abdul ya ce. Bayan sun zauna sun ci, sai suka fara hira. Alfa yana bata labarin Kati mahaifiyarsa, yadda take da faɗa da rikici. Ko ya za ta yi idan ta wayi gari ta ga baya nan? Suna cikin haka Abdul ya iso. Buɗe masa ƙofa Alfa ya yi, suka gaisa ya sakar masa fuska sosai kamar sun daɗe da sabawa. Dama tun daren jiya Alfa ya shirya kuɗaɗensa a cikin jaka, don haka babu ɓata lokaci ya yi sallama da Laila da tun da Abdul ya shigo ta kasa sakewa. Daga ta ɗaga kai sai ta ga yana kallonta. Hakan ya sa ta kasa cewa komai har sai da Abdul ɗin ya fita. Ta ce, "Kuɗin da na ce zan baka, bari na kawo maka." Alfa ya ce, "Bari sai na dawo." Haka suka fita tana jin kamar ta bisa. Ai kuwa ko minti 5 ba su yi ba, ta fara jin tsoro, gashi tana tsoron fita. Sai kawai ta fashe da kuka ita ɗaya a cikin ɗakin. Suna cikin mota suna hira, Alfa yake sanar da shi cewar su baƙi ne sun zo yin wani aiki ne, amma suna buƙatar gida wanda za su zauna. Farko Abdul ya ce to su zo gidansa, shi ma bai fi wata ɗaya da yin sabon aure ba, kuma gidan zai ishe su. Amma Alfa ya ce a'a, nasu suke so, domin za su daɗe. Alfa ya yi karatu sosai, domin ya ji Turanci kuma ya iya karantawa. Hakan ya sa ko da suka zo gurin canjin bai sha wahala ba, kuma ba a cuce shi ba. Sai ma ganin yadda kuɗin naira yake a banza, wato babu albarka. Gaba ɗaya ma shi sai yake ganin kamar shi ya cuci masu yin canjin. Domin riyal 200 wato jaka ɗaya ta Saudiyya a lokacin 225,000 ne, wato 200 ɗin Najeriya kenan. Hakan ya sa bai canji kuɗin nasa gaba ɗaya ba. Gurin ba da kuɗin ma aka ce ya ba da akawun a tura masa, ya ce a bashi su a tsabar su. Duk yadda Abdul yake shaida masa cewar nan ba Saudiyya ba ce, nan Najeriya ce, amma bai ji ba. Haka aka jera musu kuɗin a jaka bayan Abdul ya gama masa bayanin yadda kuɗin suke. Suna hanya Abdul ya ce, "Ko za mu bi ta bank sai ka buɗe banki a zuba su a ciki kamar zai fi." Farko dai bai yarda ba, daga baya suka je bankin da Abdul ya kira wani abokinsa ya yi masa bayanin su Alfa da abin da suke so. Abokin ya ce, "Ka san ba a buɗe banki sai da katin ɗan ƙasa, kuma dole sai da layin Najeriya. So don haka duk sai kun kawo wannan tukunna." Ai kuwa ranar Alfa suka koma suka ɗauko Laila suka fara zuwa gurin katin ɗan ƙasa. Ganin kalar su kuma ga alfarma da Abdul ya nema da kuma kuɗi ya sa ba su ɓata lokaci ba. Duk da kuwa su ɗin ba 'yan ƙasa ba ne, a take aka yi musu komai. Daga nan gurin rijistar layi suka yi, nan ma aka yi musu layuka bibbiyu MTN da Airtel. Ba su tsaya a nan ba, suka shiga shagon siyar da wayoyi, duk Abdul yake shige musu gaba. Duk wannan abun gaba ɗaya Laila ta gama ruɗewa. Sosai take mamaki da ganin baƙaƙen fata cike da Najeriya. Ita fa ta yi tunanin su ma fararen fata ne, domin bata kawo cewa haka za ta gansu ba. Tun abin na fara bata tsoro har ta koma bawa idonta abinci, kuma takan yi ƙoƙarin riƙe wani abun da ta gani, domin idan suka dawo gida ta tambayi Alfa, duk da ta ga shi ma ɗan kallo yake zama a wasu guraren. Sosai take godiya da yasa suna jin Turanci, da bata san yadda za ta yi ba. Tunda ita bata taɓa jin sun yi Larabci ba, daga Turanci sai wasu yaruka da bata san ma ta yaya ake yin su ba, bare kuma har ta ji. Bayan sun dawo gida, Alfa ya bawa Abdul kuɗi masu yawa, ya ce sai gobe idan ya zo za su koma gurin buɗe akawun ɗin. A daren kuwa sun sha hirar 'yan Najeriya, Laila har da dariya, tana kwatanta yadda jikinsu yake, da yanayin kaiwa da komowarsu da irin karamcinsu. Ta ce, "Wai shi ma a biɗinku haka yake kamar mutanen garin nan baƙaƙe?" Alfa ya yi dariya sosai har sai da ta tsaya tana kallonsa. Ya ce shi ma haka yake kamar su. Hakan ya sa Kati ba ta son su. Duk da cewar shi ma ya ce laifi suka yi masa, ya sa baya yi mana maganar su. Kuma cikin ikon Allah, kin ga duk babu wanda ya kama da shi da gani har Ummul Kairi. Ya ƙarasa yana kallon fatar jikinsa da yake fari tas irin na Kati. Laila ta ce, "To yanzu ta ina za mu fara neman su, kuma idan mun gan su ta yaya za mu gane su, kuma su ma za su yarda cewar kai ɗan uwansu ne?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance.
Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.